Gaskiya ne, a lalle akwai maganganu da suke nuna cewa Bola Ahmad Tinubu yana da mata wacce take ba musulma ba. Abin da nake faɗa shine, shi al'amarin wani ya zama a ƙarƙashinka, ko ɗa ko uba ko uwa ko mata wanda yake ba musulmi ba, wannan wani abu ne wanda yake a hannun Allah, wanda yake a hannun Allah. Amma ku yi haƙuri, zan kai mu zuwa ga ainihin wato gaci. Na farko dai, shi ma wancan gwanin nasu lalle yana da mata wanda ba musulma ba, amma ana magana cewa ya musuluntar da ita ko kuma ta musulunta. To muna fata Allah ya saka masa da alheri da wannan ƙoƙari da ya yi. To amma wannan ko ba shi ne zai sa a tuhumi wani yana da mata wacce ba musulma ba kuma bata musulunta ba. Domin in ka ce za ka yi wannan tambayar, to ni na san akwai manya-manyan magabata da Allah ya jarrabe su da 'ya'ya da mata ba musulmi ba kuma ba yadda suka iya. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara musu suka samu kansu a haka. Bari mu fara da matar Fir'auna, Asiya. Wannan mata ce musulma, har Allah ya faɗi maganarta a cikin Alƙur'ani. Amma mijinta wane ne? Kafiri ne, har ma ya yi da'awar allantaka. Wannan bai sa Allah ya tuhumi matar Fir'auna me yasa bata musuluntar da mijinta ba, ko kuma me yasa ta zama tana tare da miji wanda yake da'awar allantaka. Na farko. Na biyu, Annabi Nuhu, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yana da ɗa wanda kissarsa doguwa ce, inda lokacin tafsiri ne sai mu sa alarammomi su ta kawo mana ayoyin. Ba musulmi ba ne, balma a lokacin da aka yi ruwan tufa na Annabi Nuhu ya yi iyakacin ƙoƙarin shi akan ya zo shi ya hau kan wannan jirgi ya zama cikin muminai. Allah bai bawa Annabi Nuhu dama ba, kuma Allah bai zargi Annabi Nuhu me yasa ka gagara musuluntar da ɗanka ba. Da haka Annabi Nuhu haka ya koma ga Allah a matsayin annabi manzo, ɗansa kuma ya koma lahira a matsayin kafiri arni. Mu dawo ɓangaren mata, tun da mata ake magana. Annabi Lut yana da mata kafira, balma ita take injiniyarin yadda ake luwaɗi a cikin gidan shi. Haka ne ko ba haka ba? Aso ayoyin da nassoshin sun zo sun bayyana mana yadda Allah ya dirkakar da ita, shi kuma Allah ya tseratar da hi da jama'arsa. Kaf cikin Alkur'ani babu inda muka ji Allah ya tuhumi Annabi Lutu akan me yasa shi yana annabi manzo matarsa tana kafira arniya ba. In kuma akwai nassoshin, to muna jira yadda aka kawo nasoshin da zai tabbatar da ita kafira kuma ta mutu Allah ya dirkakar da ita kafira, to a kawo mana nasoshin kuma da suka nuna Allah ya tuhuma Annabi Lutu akan kasancewar matarsa kafira. Idan waɗannan duk babu, to meye naka na tuhumar Bola Ahmad Tinubu akan cewa matarsa kafira ce ba musulma ba? Ni dai ina da aya da Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka baka da ikon shiryar da mutum ka ɗora shi kan addini, domin Allah ya ce la ikraha fid dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay faman yakfur bit-taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Saboda haka ni matsayina akan Bola Ahmad Tinubu dangane da matar shi shine Allah bai bahi nasara ta musulunta kamar yadda Allah ya bawa Atiku Abubakar nasara matarsa ta musulunta ba. Saboda haka muna addu'a Allah ya bahi nasara ta musulunta a hannun shi. Kuma bana tuhumar musuluncinsa saboda wannan, kamar yadda bana tuhumar musuluncin manyan magabata da Allah ya jarrabe su da wannan. In kuma kai zaka tuhume su, to bismillah. Wannan shine amsa ta a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam.